Masu kallon mu, barka mu da warhaka, sannun mu da sake samun damar kasancewa da ku a wannan lokaci a kuma wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. A yau za mu kawo muku wani babban labari da ke tayar da ƙura a fagen siyasar Najeriya, yayin da babban ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wato Nyesom Wike, ya ƙaddamar da wani gidan rediyo da ake ganin zai yi shiri ne domin yaɗa manufar neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kashi na biyu. Wannan mataki ya jawo cece-kuce da tambayoyi da kuma hasashe daga 'yan siyasa da masu sharhi na yau da kullum. Wannan gidan rediyo kuma an sanya masa suna Majority FM. Rahotanni sun nuna cewa Nyesom Wike, wanda ke daga cikin manyan mutane a gwamnatin tarayya, ya taka rawa wajen ƙaddamar da wannan gidan rediyo a Abuja. Ana ganin gidan rediyon zai kasance dandalin yaɗa manufofi da kuma nasarori da kuma sakonnin siyasa da za su iya taimakawa kamfen ɗin Tinubu 2027. Masu lura da siyasa sun bayyana cewa wannan mataki na iya zama sabuwar dabarar siyasa, inda kafafen yaɗa labarai ke zama muhimman makamai wajen yaƙar abokan hamayya da kuma wajen neman goyon bayan jama'a a fannin lokaci zuwa lokaci. Wannan lamari ya kuma tayar da tambaya: shin Wike ya riga ya tsunduma cikin shirin 2027, ko kuma wannan wani salon siyasa ne na ƙarfafa jam'iyyar APC a babban birnin tarayya Abuja, kasancewar shi minista sannan kuma memba a jam'iyyar PDP mai hamayya? Wasu na ganin hakan yana iya raunana jam'iyyun adawa, yayin da wasu kuma ke cewa wannan alama ce ta fara zafafa siyasar 2027 tun da wuri. A kafafen sada zumunta, jama'a sun rabu kashi biyu: wasu na yaba wa Wike bisa hangen nesa da dabarar siyasa, wasu kuma na zarginsa da amfani da iko da albarkatun gwamnati wajen nashi siyasar. Har yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da ke cewa gidan rediyon na kamfen ɗin ne kai tsaye, amma alamomi na ayyana lokaci na sa jama'a cikin tunani. A taƙaice, ƙaddamar da wannan gidan rediyo na nuna cewa siyasar 2027 ta fara ɗaukar zafi. Kowanne mataki zai taimakawa Tinubu ko akasin haka? Lokaci ne kawai zai nuna. Shin masu kallonmu, me kuke tunani? Wannan gidan rediyo zai yi wurin kamfen ne ko wayar da kai? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku yi mana likes, ku yi mana share, sannan ku yi subscribe domin samun sabbin labaru da masu inganci da zarar mun ɗora. A wani batun na daban kuma, mutane suna ta kiraye-kiraye wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sauke Wike daga kan mukaminsa na babban ministan birnin tarayya Abuja, yayin da suke gani shi Wiken yana wuce gona da iri wurin aiwatar da aikinsa, yayin da ake zarginsa da cin mutuncin mutane da dama, daga ciki har da ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashinsa da kuma masu mallakar kadarori a cikin babban birnin tarayya ta Najeriya, wato Abuja, yayin da har a baya bayan nan aka hango cewa aka hango masu zanga-zanga suna zanga-zanga a cikin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, yayin da har da wasu daga cikin su ma suka bi shi shugaba, shi ministan Abuja, wato Bola shi Wiken da gudu, har aka ayyana cewa ya sha da ƙyar a hannun masu zanga-zanga mafusata. Kada dai ku manta ku mana subscribe, sannan ku mana like, ku share wannan bidiyo, sannan ku aje mana ra'ayinku a comment section domin mu tattauna da ku, kana mu ji ra'ayoyinku game da wannan rahoto da muka wallafa a wannan tasha tamu mai albarka. Fata dai shine Allah Ubangiji ya kawo mu kai mu zaɓen 2027 ɗin lafiya, ya sa kuma a yi lafiya, ya kare shi lafiya, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a Najeriya a matsayin shugaba, sannan wanda yake shugaba da yake mafi alkhairi ga al'ummar Najeriya, Allah ya tabbatar mana da shi, ya ba mu ikon zaɓen sa. Wanda kuma yake zaɓen sharri ne, to Allah Ubangiji ya karo mana da shi, kar kuma ya bari mu yi amfani da hannayenmu wurin zaɓen abin da zai dame mu. Mu kasance da wannan tasha mai albarka, ku mana comment, ku mana like, sannan ku sharing, kada ku manta ku mana subscribe. Mu kasance na amana tare da ku a dukkan rahotanninmu da za mu ɗora da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta ku kasance subscribers masu amana tsakaninmu da ku domin ba mu shawara. Insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin muna amfani da shawarwarinku da za ku ke ba mu. In Allah ya yarda kuma ba za mu ba kunya ba, za mu nika kawo muku rahotanni da kuke buƙata. Sannan duk inda kuka ga kuskure a tattare da mu, ku gaya mana, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gyara.
Sannan mu tsaftace dukkan ayyukanmu kamar yadda kuke buƙata, domin idan babu ku babu mu. Masu kallon mu, ku ne mu, sannan ku ne jagororin tashar, sannan ku ne idanun tashar. Duk abin da kuke buƙata, insha Allahu za mu iya ƙoƙari mu ga mun aiwatar da shi. Abin da ba ku buƙata ko, insha Allahu za mu iya ƙoƙari mu ga mun gyara, mun kauce hakan domin gudun ɓacin ranku. Za mu na kawo muku rahoton irin abin da kuke buƙata insha Allahu ba tare da cikas ko wani tasgaro ba. Kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.